بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masu albarka na wannan rana mai albarka, ranar 21 ga watan Ramalana ko, wanda ya daidai da 11 ne ko? 11, 12?
12.
12 ga watan huɗu, wanda ya daidai da 2023, wanda yake daidai da shi ne 21 ga watan Ramalana 1444. Yan uwa, muna ma Allah godiya maɗaukakin sarki wanda ya raya mu, ya nuna mana yau mun cinyo aƙalla kwana 20, yanzu mun nufi gangara. Ramalana kwana 30 ne ko 30 ba ɗaya?
Na.
Goman farko rahama, goman tsakiya gafara, goman mana gafara. Allah ka yafe mana laifukanmu, Allah ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu, Allah ka gafarta ma yayyenmu da ƙannenmu, Allah ka gafarta ma matanmu da 'ya'yanmu, Allah ka gafarta ma 'yan uwanmu musulmi duk inda suke.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka kurakuran da muka samu, ya Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah, muna roƙonka ayyukan da muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Akwai wani mutum wanda Allah ya yi shi da rahama, amma aikin shi da zai yi a duniya wallahi ba zai iya samun wannan rahama ba. To sai Allah ya jarabce shi da wani ciwo, ko Allah ya jarabce shi da wata fitina a karan kai shi, ko iyalin shi, ko dukiyar shi, ko wani abu da zai dinga tada mai da hankali, amma kuma abin ya zo zai imani da Allah, to sai Allah ya dinga tura mai lada, ana cike mai wancan gurbin.
Na.
Ana cike wancan kwazo zaban da shi, ana cikewa, ana cike har ya koma ya lebur. Amma in an bashi ya sallah ne, ya azumi, ya zumunci, ya kaza, ya kaza, ba zai cike wancan ramin ba. Da baro zai kwaso ƙasar. To yanzu za a zo ne da tifa a ringa juyewa. Da Allah kamin mai baro ya cika rami, mai tifa ai To lokacin da Allah ya so bawa da alkhairi, sai ya jarabce shi da wani abu, sai a dinga zuwa mai da kayan ta tifa.
Ai mai tifa ya yi nisa.
Maimakon zai riƙa ɗibowa ne da kwangiri yana zubawa cikin rami, to tifa za ta zo ta tura, ko kuma irin wannan motar nan mai sharo ƙasa kawai ta tura ta Gireda.
Gireda.
Yan uwa, duk lokacin da Allah ya jarabci wani, don Allah ka ban mai jarabatan nan, ka kaddara wannan abin daga Allah ne.
Na.
Ka fawwala lamarinka da Allah. Allah ko idan kar ka ga wani abu ya samu wani ka ce a ai wani ne, ai bai kaza, ai a ba nan take ba. Yana komai Allah yi ne yayi daga darajar shi ne. Ba wai rashin bai wani abu ba ne na alkhairi, Allah ya so ya daga darajar shi. Wani kuma zai samar da shi wannan irin wannan bala'in ne ta dalilin wani abu da ya aikata. Allah mu roƙe ka gafarta mana, ka yafe mana, ka yaye mana, ka janye mana damuwa, ka ba mu zaman lafiya.
Amin. Amin.
Irin wannan damuwa ita ne ta damu Annabi Musa da jama'ar Annabi Musa. Ai abin da suka ce, rabbana afrigh alaina sabra, ko ya Allah ka zuba na mana haƙuri, wa tawaffana muslimina, ya Allah ka samu mutu muna musulmi. Kun ga da musiba ta musiba, wahala wa te wahala, aka ce za a kashe, za a yanke masu ƙafafuwa, za a yanke masu hannuwa, za a soke su. Suka ce su dai kam sun yadda sun koma wurin Allah, sun yi imani da Ubangiji. Ya Ubangiji, ka sanya mana haƙuri, ka samu mutu muna musulmi. Ashe kenan Allah ka sanya mana haƙuri, ka samu mutu muna musulmi. Duk inda ka samu kanka in ka mutu musulmi ka yi ta. In dai ka mutu da imani kai kalas. Mutum ya mutu ba imani, duk abin da ka mallaka labarin banza ne. Allah ya samu cika da imani. Annabi Yusuf yakan irin wannan addu'a ko? Rabbana qad rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith fatir samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah ka sa in mutu ina musulmi, ka hada ni da mutanen kirki. Ai can ma wata aya ta ce min yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika fadlu min Allah.
Ashe kenan duk wanda ya bi Allah, ya yi ma Allah biyayya, Allah zai haɗa shi da mutanen kirki. Allah ka samu cikin mutanen kirki.
Amin.
Allah ka samu cikin mutanen kirki.
Amin.
Shikenan. To Annabi Musa ya gaya ma jama'a shi wanda suka yi imani, ya an Fir'auna ya gaya ma mutanen shi da suka yi imani da Annabi Musa, ya ce zai yayyanke musu hannaye da ƙafafuwa, sannan zai soke su. Suka ce ba komai, mu kan wurin Ubangijinmu za mu koma. Suka ce mu ba wannan kana mana wannan azaba ba ne dan wani abu, dan mun yi imani da Ubangijinmu ne. To ya Allah, ka sanya mana haƙuri, ka samu cikin, ka samu mutu muna musulmi. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai manya manya daga cikin jama'a Fir'auna, su waɗannan cabinet din nashi, sai suka ce mashi atazaru Musa wa qaumuhu li yufsidu fil ardi? Yanzu kai Musa, kai Fir'auna, kana son ka bar Musa ne da jama'a shi su dinga barna a bayan ƙasar nan, su riƙa kawo abubuwa kibin ka kibauta maka, a bauta ma Allah, haka kake so ka bar su? Wai zaraka, su barka, wa alihataka, su barka da gumaka kwata kwata su ki bauta maka. Domin ya yi keke da gumaka ƙanana, ya zo ya ce shi ne ana rabbukumul a'ala, shi ne ubangijin su mafi girma. Kowanne an ba su allansu da suke bauta mawa na gunki, amma in an zo wurin babban Allah shi ne. Allah shi kyauta.
Amin.
Allah ya tsare mu. Na'am. To sai ce to shikenan, sai annabi, sai shi Fir'auna ya ce to kala, sai ce sana tul abana aku, to tunda haka ne yanzu ga abin da zan musu, zan je in kashe musu ƴaƴan duk da bani Isra'ila ta yi wa, zan kashe shi. Wa nastahayi nisa'un, kuma in rayar da matansu, duk ƴaƴansu abana ahum, ƴaƴa maza zan kashe su, zan rayar da mata, kamar yadda ya baya can, wa inna fawqahum qahirun, ni ina da ikon yin haka. Kamin can ya gaya mai cewa yayi mafarki, ya ga wata wuta ta fito da gidan bani Isra'ila, ta ƙone gidan shi, ta ƙone komi na shi. Sai tambayi bokan shi, ya sa fa har yanzu ku yi haƙuri, mafi yawa shugabannin nan namu da suke da su, kusan kowane fa za ga wasu suna da bokayensu na musamman wanda sun yadda da duk abin da za su gaya musu, ba roƙon Allah za su yi musu ba, a abokayensu ne.
Sosai.
Allah ya kare mu.
Amin.
Don Allah wanda ya tasa boka, anya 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 zai so sayan al'umma? Ba zai yi ba, saboda ai ba dokar Allah yake nema ba, yana neman dokar boka ne. Allah shi kyauta. Sai yake tambayan bokan shi, yake tambayan bokan su, ce wai yanzu ga mafarkin da yi, ya ce to wannan mafarkin da kai, wani yaro ne za a haifa a cikin bani Isra'ila, shine dalilin tafiyar mulkinka. To da haka ta ce to tun da haka ne, a je duk matar da ta haihu ɗa namiji a yanka, a yanka yaron. Duk matar da ta haihu a yanka, duk matar da ta haihu a yanka, duk matar da ta haihu a yanka, saboda kada a haifi Annabi Musa. An ce akalla ya kashe yaro 110,000, tunanin shi kada a haifi Annabi Musa. Amma cikin iko na Allah, Allah ya kaddara an haifi Annabi Musa. Ne kuma wata aya can a cikin sura yake gaya mana yadda aka tafi da shi, a sanya shi a bayan haife shi aka tafi da shi. Yanzu an haifi Annabi Musa kamar yadda yake amma to yanzu zai ci gaba da kashe ‘'ya'yan bani Isra'ila kamar yadda ya can da farko. Kun ga can da farko ya kashe ‘'ya'yan bani Isra'ila dan ka haihiwa Annabi Musa. To yanzu annabi ga Annabi Musa ya zo kuma ya an raine shi gidan wa? Gidan Fir'auna. Akwai lokacin ma da ya zai ce awalam narabbika fina walidan ku? Eh eh, awalam narabbika, haka ne ko? Fina walidan ku? Wala bista fina min umrika sinina wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kai ne wai kai ba kai ba ne Musa, ba kai muka rena ba a nan gidan kana dan yaro. Shine kaje kai kaza kai kaza kai kaza, shine yanzu zaka zo ka kafirce mana. Ya zo yana mashi wa'azi kenan. Yanzu zai ci gaba da kashe ƴaƴan bani Isra'ila. Allah ya tsare mu. Na'am.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يرثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Ubangi ce kala Musa, sai Annabi Musa, kun ga yanzu nan ga Fir'auna nan ya gaya ma bani Isra'ila ya ce zai ci gaba da kashe ƴaƴansu. Can kamin a haihi Annabi Musa ya kashe maza saboda kada ya Haifi Annabi Musa. To yanzu ma an haifi Annabi Musa, Annabi Musa an turo shi ya zama annabi, ya kira shi, an haɗa taro na masu sihiri, masu sihiri sun gane Annabi Musa annabin Allah ne, sun bi shi sun ƙyale Fir'auna. To yanzu Fir'auna ya ce to tun da haka ne abin da zai ma Annabi Musa da jama'a shi zai bi duk ƴaƴansu maza ya sake kashewa. Kala Musa, sai Annabi Musa to tun da Fir'auna ya musu wannan alƙawarin cin mutunci da zai musu irin wanda ya musu na baya, sai tare jama'a shi. Kala Musa da kaumi, sai Musa cin mu mutanensa, ista'inu billahi, kowa ya nemi wai zasta anta fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon wa? Taimakon Allah. Ce to ista'inu billah, ku nemi taimakon Allah, wasbiru, ku yi haƙuri da duk abin da ya same ku. Yan uwa, yanzu me ya kamata mu yi? Haƙuri. Yan uwa, ku yi haƙuri, akwai lokaci Allah zai mana maganin wannan damuwa ta dame mu da isar Annabi Muhammad Ba za mu tabbata cikin wannan kaskanci ba in Allah ya yarda.
Sallallahu alaihi
Allah ya janye mana. Ya ce ku yi haƙuri. Innal arda, kun ga wannan ƙasan, to lillahi yarisuha, lillahi, ta Allah ce. Innal arda lillah, wannan ƙasar da kuke gani ta Allah ce. Yarisu ko yurisuha, Allah yana gadar da ita mai ya sha'u ga wanda ya so min ibadi, daga cikin bayansa. Allah yana gadar da wannan ƙasar ta koma hannun wanda ya so daga cikin bayansa. Wal aqibatu lil muttaqina, amma ta ƙarshe aljanna ta mai tsoron Allah ne. Ashe duk yadda ka rayu da mulki, duk yadda ka rayu da ƙarfi, duk yadda ka rayu da kwaye kai, doma waye kai, to ka sani dai wal aqibatu lil muttaqina, ta ƙarshe dai aljanna ta mai tsoron Allah ne. Ashe da kuɗi da mulki da lafiya da ilimi da kuma me sani, in ƙarshen ka babu tsoron Allah an samu matsala. Wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshe dai ta mai tsoron Allah ne. Allah ka ba mu jin tsoron. Qalu.
قالوا من قبل أن تأتين ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Ya gaya ma jama'ar shi bani Isra'ila, ya ce su yi haƙuri, su nemi taimakon Allah. Wannan duniyar Allah yana gadar da ita ga wanda ya so, ta ƙarshe dai mai kyau ta mai tsoron Allah ne, kamar ga sunan ya tara su. Qalu, he suka ansa mai su jama'an nashi, uzina min qabli an ta'atina, ya Musa, an cutar da mu kamin ka zo, kamin ka zo an dinga yanka ƴaƴanmu, an ta yankawa, an ta yankawa, an ta yankawa. Wa min ba'di ma ji'tana, haka nan bayan ka zo ma ya Musa gashi nan ana ta cutar da mu. Qala Musa, sai Musa ya ce, asa rabbukum, ubangijin ku yana dab da an yi hulika aduwakum, ya halakar da wannan makiyan naku. Duk lokacin da zalunci yayi yawa ya matsa ya matsa, to yana dab da ya kau. Ya ce asa rabbukum, ubangijin ku yayi kusa an yi hulika aduwakum, ya halakar da wannan makiyin naku. Wa yastakhlifakum, sannan ya sanya ku khalifa fil ardi, a bayan ƙasa, ya zama ku kuke hukunta ƙasa. Fa yanzu kaifa ta'malun, sai Allah ya duba ya ga ya za ku yi aiki. Idan Allah ya ji muku ya kauda muku da wanda ya dame ku, to sai a duba kuma aka za ku gode ma Allah, ku bi Allah. Kun ga dama mafi yawa abin da ke damun mu, idan talauci ya zo, Allah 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 Allah, da wadata ta zo kuma fa an manta da Allah. Idan wani damuwa ya zo mutane Allah Allah Allah, da damuwa ta wuce kuma an manta da wa Allah. To shine Allah yake gaya mana cewa Allah zai yi musu haka, zai kau da su, ya sanya ku a bayan ƙasa, kuma sannan Allah ya duba ya gaya za ku yi aiki, za ku yi imani da Allah ko kuma za ku yi imani da Allah. Allah ya tsare mu. Na'am.
آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Allah Ubangiji ce walaƙada akazana ala fir'auna bisini, lalle mun kama jama'ar fir'auna da shekaru, bi ma'ana mun sanya musu shekaru na fari, aka yi musu fari, aka yi fari, aka yi fari, duk abin da suke da shi ya ƙare, yunwa ta kama su. Wa naqasin mina samarati, aka tauye musu 'ya'yan itace, 'ya'yan itace in sun yi suka ƙi 'ya'ya kwata-kwata. Allah ya yi musu haka ne la'allahum yadhakkarun, hanya ta ko za su wa'azu su fa abin da suke yi. Yan uwa, idan fari ya zo ana son a nuna mana muna da wasu laifuka, mai ƙoƙari mu tuba. Idan aka zo aka samu wani yanayi na damuwa, ana wannan yanayin yana nuna mana wani abu ne ke damuwa mu, mu zo mai ƙoƙari mu tuba. Idan kalla waccan aya da Allah ce zaharal fasadu fil barri wal bahri Bima kasabat aydin nasa liyadhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana a tudu da kwari a ko ina, ga ana ta yi. Mai yasa? Li yaziqahum ba'd allazi amilu, dan Allah ya ɗanɗana ma mutane sashin abin da suka aikata. Oh, ku lura, dan Allah ya ɗanɗana ma mutane irin aikin da mutane suka yi. Ashe kenan ka kalla wannan abun, suwaye kosin ɗin abun kenan? Al'umma ne. Eh, Alqur'ani ya ga li yaziqahum ba'd allazi amilu, dan ya ɗanɗana musu wani sakin abin da suka aikata. To dan me? La'allahum yarji'una, ta hanyar haka za su bi su dawo wurin Allah. Aikin da nake yi in tuba, ka tuba, kowa ya tuba, kowa ya tuba, ni in tuba, daga nan sai Allah ya fi mana, yayi mana. Yanzu me ake nema mu yi kenan?
Tuba.
Kowa ya ta tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ka yaye mana.
Amin.
Na'am. Fa iza ja'atuhum hasana.
وإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji fa iza ja'atumul hasana, idan kyakkyawan aiki ya zo musu, wani kyakkyawan abu ya same su, aka samu shekara ta ruwa, aka samu ni'ima, aka samu dabbobi, sai su ce kai, kalu lana hazi, kai ai kaji saboda Allah, kai mu kasu manya ne. Abinda za su danganta abin da karan kansu ne saboda su manya ne. An samu wannan. Kun ga ba wai Allah za su jingina ma abin ba, za su jingina ma abin mene? Dabara da hikima da iya wani mene tasarrufi. Amma wala mene wa in tasibun sayyi'atun, idan wani mummuna abu ya same su fa, kaman aka samu rashin ruwa ko wani bala'i ya auku, yudayyiru bi Musa, ce kai ka ga tsiyar, tunda Musa ya zo aka samu wannan matsala, tunda ka zo muka samu wannan matsala, tunda ya zo muka samu wannan matsala, yudayyiru bi Musa, ya ce Musa ne. Kun ga ba Allah ba ke Musa, amma alheri ya same su, su ne ta sha'am ke ɗayyar ɗayyara ɗayyar shi, kamar yadda wata al'ada take can baya. Allah ce to mu je dai. Wa mana ma a huɗu suke tare da Annabi Musa mu'mini, ya ce ala inna ma ta'iruhum, to ka gaya musu wannan ɗa'iru ɗin su, shu'umin su, ɗa'iru ai tsuntsu ne. To ala inna ma ɗa'iruhum, wannan tsuntsun da suke magana, inda Allahi, daga wurin Allah ne yake zuwa musu, walakin na akasarahum la ya'lamun, sai dai su ba su sani ba. Abin da yasa ake ce mashi ɗayyara, akwai wata al'ada da Larabawa suke yi can, har yanzu ma tana nan a cikin al'ummar mu tana yi.
Na'am.
Idan mutum zai yi tafiya, sai je gindin wata itaciya, sai ya haka da tsuntsaye, sai haka ya buga hannu. Idan ya buga, idan tsuntsu ya dama, wannan tsuntsun kalan ya dama, to ran in tashi za a yi, a illance yanzu akwai irin wannan, za a yi tashi. Idan ya hagu, to ba tashi ranar, ba za a yi ba.
Kan. Gwari ke.
An fahimta? Idan aka buga haka, aure zai nema haka, hau, to idan tsuntsun kala kaza yi dama, ka tada tsuntsu yi dama, to ka ci gaba da neman aure, baka da matsala. Hau, idan tsuntsun yi hagu, to kamar neman wannan auren ba alheri. Amma fa in ji su, ba in ji Allah ba.
Lallai fa in ji su.
Ba in ji Allah ba. Kun ga irin wannan shu'umin. Kun ga ya koma duk kusan bokanci ko?
Gaskiya ne.
Ya?
Gaskiya ne.
Wannan irin wannan ɗaya har yanzu ina jin da irin wannan al'ada fa ana yi. Amma za a yi tashi, akwai ran da za a je a duba a ce kakka tashi ran. Ana yi. Na san ana yi. Na sani. Ka ce ma kakka tashi ran nan, kakka tashi. Kuma in za ka tashi, za ka fita mashekari, a ce ka fita ta kudu, ko ka fita ta arewa, ko ka fita ta gabas, ko ka fita ta kar, sai an gaya ma ta ƙofar da za ka fita.
Mana in mutum ya yi haka duk ya an shiga
An shiga wannan laifin.
An rabu da Allah Gaskiya ne.
An rabu da Allah. An ce akwai wani mutum da aka waye gari shi yake ba mu labari. To an haɗu an yi mashekari za a fita. Kowa ya je wurin bokan shi ce mai kai ka hita tana, kai ka hita tana, kai ka hita tana. Shi bai sani ba. Ya ga to In Allah ya waye, kowa zai fita mashi kai, wannan ya fita ta kudu, wannan ya fita ta nan, wannan ya fita ta nan. Ya ga to shi kuma ta ya zai yi? Ya tashi yana da wuka, ya zare wukar shi, ya sanya ta gaban a ƙofar garken shi. Sai shanun shi suka dinga fitowa ta ƙofa suna tsallake wuka. Shi ba koya mai aka yi ba.
Shi koyi abin shi da kanshi.
Shi ya koyi abinci.
Create.
Ya ce to bari ya sa wuka, ya ɗora wuka a bakin garke. Ko ce ta zo za ta tsallaka me?
Dole za ta tsallaka.
Za ta tsallaka wuka. Ce to shi yayi haka ne, shi kuma Allah sa shanun shi su tsallaka wuka. To kuma su kuma shanun duk sai da suka yi bushiya suka mace, shi kuma na shi suka tsallake wuka ba sai macen ba.
Allah.
To ai in ka dawo, idan ka kalla, su ai sun je wani mutum ne ya ce musu ga da za shi ba a gaya mai ba.
Shi ko nan kawai kira
Shi kuma wannan ya ce to tunda haka ne, to shi ma Allah ya sa su tsallake wuka. Sun kuma tsallake wuka.
Kamar yayi addu'a ne.
Eh, yayi addu'a ne. Allah sa su tsallake wuka. Daga ta kofan ya fito. Saboda haka nan ɗan uwa, ba wanda ya sai baka a duniya in ba Allah ba. Ba wanda ya sai hana ka a duniya in ba Allah ba. Ka ɗauki lamarin ka ga jingina ma Allah. Wai lokacin da ka zo duniya, ka san lokacin da ka zo?
Ina.
To lokacin ma da kake samun abin yake karuwa, ka san lokacin da kake samu?
Ina.
To mu dawo kusa kusa, ai ma aski, ka san lokacin da gashin ke hitowa?
La, ko kai haka wanda ba za ka je fito shi.
Kumban lokacin da aka yanke, ka san lokacin da take fitowa?
Ba za ka gane ba.
Wato haka yadda Allah ya so haka zai ga dama zai ma arziki. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so ne kuma ya hukunci arziki ga wanda ya so. Wanda haka ɗan uwa, mu kiyaye duk wani abu da ya saba mu shari'a. Inda sai an je an bi bokanci, an kauce mu shari'a, an kauce yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam ya koyar, to akwai damuwa. Ɗan uwa, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya koyar da abubuwa, ya koyar da sabbai. Ba so kake kai tashin ba?
Na.
A so kake kai aure, a so kake ka sai mota, a so kake kai gini. Ai manzo Allah ya koyar da sabbai istihara.
Ƙwarai ko malam.
Sabbai sun ce manzo Allah ya kasance yana koyar da mu istihara kamar yadda yake koyar da mu sura daga cikin surorin Alkur'ani. Za ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu. In ka sallame, in za ka iya yin larabcin kai, ka ce Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiru bi qudratika wa as'aluka min fadlika, ka kai ta duka. Idan ba za ka iya ba, kai translation ɗinta da Hausa, ka ce ya Allah, ina roƙonka, ga tashi ina son in yi. Allah, idan tashin nan da zan yi zai zama alkhairi a wurina, duniya da lahira, imani da mutunci, ina son in yi shi ranar Laraba, Allah ka inganta in tashi ran Laraba. Idan tashin nan da zan yi ran Laraba babu alkhairi a tare da ni, duniya da lahira, imani da mutunci, addini da rayuwa, Allah ka musanya ma ranar tashin da tafi Laraba daidai.
Shikenan.
Wallahi, wallahi in babu alkhairi Laraba ba ka tashi.
Gaskiya ne. Dama da kaga baka tashi ba shikenan.
Shikenan.
Ba alkhairi.
Ba alkhairi. A aure nike so zan yi. A mota ka tara kuɗi za ka siya, kada ka tara kuɗin kawai ka tunkari mota, haba kai. Ka koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai yadda ake rayuwa. Kai alwala, kai nafila raka'a biyu, ka roki Allah, ya Allah ga kuɗi na samu, ina son sai mota. Idan sayan motar nan zai zama alkhairi a wurina duniya da lahira, imani da mutunci, addini da rayuwa, Allah ka inganta sayan motar nan. Idan sayan motar nan ba zai zama alkhairi a wurina ba, duniya da lahira, imani da mutunci, addini da rayuwa, Allah ka musanya sayan motar nan da abin da zai fi zama alkhairi. Wallahi, wallahi idan motar nan ba alkhairi ba ne duniya da lahira, wallahi ba ka sayan. Idan ko kaga ka sai motar nan, to kwantar da hankalinka.
Na
Wallahi, wallahi alheri ne. Duk abin da ya biyo bayan sayan motar, wallahi kwantar da hankalinka, alkhairi ne.
Gaskiya ne.
Wa ka ba zaɓi?
Allah.
Ka ba Allah zaɓi ya cuce ka?
Na. La yazlimu misqal.
Ha? In je ina son injin nika ko waya mai kyau, ce malam Magaji je zaɓen mai inji. An yi kuna tana zai zaɓen ma na banza? Ya to da malam Magaji ka ba malam Magaji, kana da yaƙini zai zaɓen ma na kirki. Ka ba Allah, da malam Magaji da Allah an kaɗa ai ta bayyanan ba ma iyaye ba ma malam Magaji.
Ƙwarai kuwa.
A ba Allah. Saboda haka ƴan uwa, kuma ba Allah lamarin mu duka, mu jingina wurin Allah. Idan muka jingina wurin Allah, in Allah da za mu tsira duniya. Allah ya sani.
Amin.
Allah ya sani.
Amin.
Na'am. So.
Shikenan idan alkhairi ya same su sai su ce lana hadihi, wannan ai namu ne, ba za su gode ma ni'imar da aka yi musu ba. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani abu muna same su ya tsayyaru bi Musa, ya ce ai Musa ne, banda Musa ba ai kaza ba, wa ma abu da wanda suke tare da shi. Allah ya ce ala, ku saurara, inna ma ta'iruhum, ku sani tsuntsun su wannan shu'umin nasu inda Allah, daga Allah ya zo musu ne, walakin na kasara la ya'lamu, sai dai mafi yawan su ba su sani ba. Yana da cikin irin wannan idan mutum ya auri wata mata ya ce daga aurenta ya yi me?
Ya talauce wai ne ko bakin kashi suke cewa? Ko farin kashi? Eh, bakin kashi da farin kashi. A zuga kama ka sake ta malam, kai mu iyayenta ma cin mutunci ƙarshen ta.
Ka manta Allah ya fitar rizqa liman yasha wa yaqdir. Kuma tun ran da aka diga maniyin mutum a cikin mahaifa yayi marhalar nan guda uku, aka turo mala'ika ya hura mai rai, to an rubuta abin da zaka ci da abin da zaka sha da suturarka da abin da gidan da zaka zauna da matar da zaka aura da motar da zaka siya da noman da zaka yi da duk abin da zaka tattara da kadara, wallahi tallahi an tattara shi a ran da aka rubuta shi. Kan table ne an riga an buga an ajiye. To da Allah bayan an yi wancan timetable din an ce ga abin da zaka samu 2023, sai ka auri wata mata 2023. To ita ta ka zo da abin ko tuni dama da abin?
Kama da shi ya rubuta.
Na ruwanta da abin da ya same ka, ka kaddara Allah ne ya same ka, kuma ya ce in yi jarabce ka zo wani abu zai baka aljanna. To in karewa dukiya da ka aure ta, kuma sai Allah ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Zai jarabce ka da karewa dukiya, an kai haƙuri kuma zai baka aljanna, ba zai baka lada ba hisabi. Saboda haka nan wata auren wata mata bai sa kai ka tsiyaci, auren wata mata bai sa kai arziki. Kawai ka kaddara Allah arziki na wurin Allah, in ya so kai za ka yi, in ya so ya ƙwace, kuma duk duniya in ta taru ba ta isa ta abin ya wuce ba. Wa annal ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in, wa annal ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka bi shay'in illa bi shay'in. Da al'ummar duniya za ta taru ba ta san ka, wallahi ba ta isa cutar da kai da wani abu ba. Da al'ummar duniya za ta taru tana son ka ta baka wani abu, wallahi ba ta isa ta amfani ka da komai ba sai abin da Allah ya hukunta. Allah ya sami nasara. Na'am. Walakin na kasarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba cewa duk abin da ya zo masu daga Allah ne. Allah ya sami nasara. Na'am.
وما تأتينا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Na'am. Ubangiji qalu ma tatina bihi min ayatin la tasharna biha wa ma nahnu laka bil mu'minin. Qalu wa qalu, he suka ce ma tatina bihi, duk lokacin da ka zo mana da shi mene waɗannan ayar, wata aya la tasharna biha dan ka sihirce mu da ita, wa ma nahnu laka bi mu'minin, ba za mu yi imani da kai ba, ba za su yi imani ba. Ko me Annabi Musa ya zo musu da shi na aya ba za su yi imani ba kwata kwata. Wai sun zo duk ayar da za ta zo musu dan Annabi Musa ne sai ce su da ita, to ba za su yi imani ba. Allah ce sai ya aika musu mene? Fa arsalna alaihim.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Allahu akbar. An ce daga nan sai Annabi Musa sai ya masu addu'a, da ya masu addu'a sai aka samu tufana. Tufanan da aka yi masu, an yi masu shi akalla an ce na kwana 7, wanda ruwan sai da ya cika ko'ina, ko'ina sai da ya cike iya ɗin nan mutum nan, nan yake tsaya ma mutum, in kana tsaye nan yake kama ka. Akwai kwanciya, akwai zama, inda dai ruwa ya kama ka nan ka tsugunna, in ka kwanta, in ka zauna, sai da aka kwana 7 cikin wannan tufana. Suka ce ya Musa, kai roƙa mana Allah, in Allah ya yi mana wannan za mu yi imani. Allah ya yi, kuma ba su imanin ba.
Ya sun cika gaddama ne malam.
Daga nan Allah ya kawo musu mene? Tufana wal jarad. Daga nan Allah ya kawo musu fara. Fara bayan an yi ruwa an ɗauke, Shuka ta fito amfani to gudun ban sha'awa gonakai ko ina, sai Allah ya turo fara ta cinye duk abin da suke da shi, duk wani abu da suka noma ya cinye, ba abin da ya shaura. Idan mutum yana kwanci, fara da ta zo ta faɗo kan shi, bai iya miƙewa. Idan yi nihin yi magana, fara da ya buɗe baki, fara za ta faɗa bakin shi. Haka suka zauna kwana 7 shi ma cikin wannan bala'i na fara. Ko ina fara ne take yawo, ta cinye komai da ake da shi, komai da ake da shi ta cinye. Allah ya kamata in an yaye aisi ne.
Sun
Kwanan nan haka yi musu ruwa na kwana 7 ya ci iyakansu nan, ko ina sai dai kama su nan. Bayan an yaye ya kamata su imani, ba su imani ba. Bayan ruwa ɗauke, shuka ta fito, wani sha'awa, komi ana ta ɗauki, fara ta zo ta cinye. Amma su ma suka zauna haka, suka ce Musa yi musu addu'a, in yi musu addu'a Allah ya yi za su imani da shi. Aka yi addu'a Allah ya yi, nan ma suka zauna wata guda lafiya lau, ba su da matsala. Ina suka sake komawa, suka sake komawa. Na waƙul mala, Allah ya kawo masu a wannan irin kunkici ɗin nan, su suka shiga suna duk abin da aka ajiye a ɗaka za su cinye shi. Duk abin da ake a ɗaka, duk abin da kuka san kun ajiye na abinci za su yi su cinye shi. Ba komai.
Masu da hankali.
Ga dai wata yunwa suka sake zama a haka, suka ce to suna roƙon Musa in an yi masu, an yaye masu za su yi imani. Su ma suka zauna haka, aka yaye masu ba su yi imani ba. Bayan an yaye suka sake zama wata guda cikin lahiya lau, ba su da matsala. Daga nan sai Allah ya jarabce su da kwaɗuna, kwaɗo ko ina kwaɗo na tsalle, kwaɗo, kwaɗo. In za ka ci abinci kwaɗo, in za ka sha ruwa kwaɗo, a ɗaka kwaɗo, a gada kwaɗo, ko ina kwaɗo ne kawai.
Ba su da hankali.
Ko ina kwaɗuna ne aka jarabta su da shi kawai. Ka zauna kwaɗo zai shiga ma nan, ya shige ma nan, ya shige ma nan, kowa Ba natsuwa.
Ba dai natsuwa.
Da za ka na zai kakkaɓi kowa na cikin wannan bala'i ga suna. Ɗan uwa bani Isra'ila ke suka zauna cikin irin haka, suka ce ya Musa, ai mana addu'a Allah ya yi mana wannan kwaɗin za mu yi imani. Aka yi masa addu'a Allah ya yi kwaɗi, ka sake komawa. Kai bani Isra'ila. Lafiya. Waddama, sannan sai Allah sake jarabtar su da jini. Jini idan ba Isra'ila, idan ba kibbi zai sha ruwa da ya haka, ko kofi aka kawo aka cika shi da ruwa, da ya haka sai ya zama jini. In an ɗora tukunya za a yi girki aka zuba ruwa sai ya zama jini. Duk in dai ruwa ne za su sha, in dai ruwa ne bakin da ya taɓa shi, yana taɓa shi zai zama jini.
Taurin kai gare su malam mutane.
Bani Isra'ila kuma lahiya lau suna shan ruwa, ga su zaune yana shan ruwa, wannan na ya ɗauko kofin ya ɗebo yana shan ruwa, shi kuma ya ɗebo ya zama jini. Fir'auna ya ce to abin da za a yi inda haka ne, yanzu a samu baƙiɗe ɗaya, bani Isra'ila ɗaya, a haɗa su da riƙe cin abinci.
Hikima.
Idan ya saro loma shi zai sama da ita lahiya lau, shi in ya saro ta zama jini. In ya ɗebo luddayi ya ɗaga zai kai lahiya lau, shi ya ɗebo ya ɗaga zai zama jini.
Zai shirya.
Allah ya jarabce su da jini. Shi ma suka zauna cikin irin wannan adabi ɗin. Suka roƙi Annabi Musa Allah ya yi musu, Allah ya yi musu. Suka zauna cikin kishi, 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 kishi. An ci wata rana Fir'auna kishi ya dame shi, ya za a iya sha ruwa babu, ya je nemo ganye, wani ganye mai ruwa-ruwa a jikin shi, aka matsa ruwan, aka matsa ruwan, lokacin ya ɗauka zai tsotsa kawai sai ya zama jini. Ya nemi Annabi Musa ya yi addu'a Allah ya yi mashi zai imani. Annabi Musa ɗaga hannu ya yi addu'a aka yayi kuma bai imani.
Bayan ya sha ruwan shi a ƙoshi.
Bai sha ruwan ba, ai ya zama jini. Ɗan uwa, Allah ana nuna mana bani Isra'ila su waye fa? Yahudawa kenan. Labarin da ake gaya mana kenan. Saboda haka don Allah ɗan uwa, tsaurin kai ba alkhairi. Idan kuka kalli Fir'auna da wannan tsaurin kan da suka yi, ƙarshe me ya ƙarshen su?
Ya mutu a banza. Halakacce ɗan wuta.
Banza. Allah ya tsare mu. Allah ya ce mene? Ayatin Mufassalat, wasu ayoyi ne aka yi musu rabi rabi, aka falle su filla filla. Ai ga sunan tunda aka samu menene tufana, aka samu kummala, aka samu rafa'ida allafa da fadi'a ko, sannan aka samu dama. Allah ce waɗannan ayoyi ne mufassilatin wanda muka rarrabe su. Fastakbaru, sai suke girman kai anil iman, suka kiba da gaskiya. Wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutanen banza ne su. Allah ya tsare mu. Na'am.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Allahu akbar. A shikenan Ubangiji sai ci gaba da gaya mana wa kanu qauman mujrimina ko walamma waqa alaihim ar-rijz, lokacin da azaba ta sauka masu bani Isra'ila, qalu ne suka ce su wannan kenan al'umma bani Isra'ila su kenan Yahuda jama'an Musa ko, qalu suka ce ya Musa, ya kai Musa, ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka bima ahida indaka, da alƙawarin da yayi maka na yaye azaba, in yayi za mu imani. La in ka shafta annar rijiza, in dai ka yaye mana wannan azaba, lanuminanna laka, lalle za mu yi imani da kai Musa, wa nanursilanna ma'aka bani Isra'ila, za mu sakan ma bani Isra'ila wanda muka kama muka daure, duk za mu sake su. Ai ga alƙawari sun yi ko. Falamma kashafna.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Allahu akbar. Ai sun ce Annabi Musa, ya Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, a roƙan mana Ubangijinka alƙawarin da ya maka na yaye azaba, idan ka yaye mana wannan azaban za mu yi imani da kai, kuma za mu sakan ma bani Isra'ila ƴan uwanka da muka yi garkuwa da su muka kama nan. Malam ma kashamna, yayin da muka yaye musu abin da ya dame su da addu'a Annabi Musa, an humur rijza, muka yaye musu wannan azabar, ila ajalin, ya zuwa wani ajali, hum baligu, wanda suka yi alƙawarin, za hum yankusu ne, sai gashi suna warware alƙawari. Yan uwa sun cika alƙawari tun daga tufana da aka addu'a sun warware, eh sun cika, da kwaɗi suka zo sun cika, da faran nan ta zo sun cika. To saboda haka nan ba su cika ba, warware alƙawari. Saboda haka nan duk lokacin da ɗan adam aka yi alƙawari da shi ka cika. Allah ya sa mu nasara. Na'am.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allahu akbar. A fantaqamna minhum, daga nan sai muka kama su, muka kama su, fa garaqana hum, sai muka halakar da su fil yammi, a cikin kogin nan na da aka halakar da annabi, da aka halakar da Fir'auna. Bi annahum, cewa dai su kazzabu bi ayatina. Me yasa aka halakar da Fir'auna da jama'a shi? Kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha gafilina, sun kasance sun rafkana akan ayoyinmu, ba su lura da su, ba su lura. Lokacin da tafiya ta tafiya, sai shi bani Isra'ila, shi Annabi Musa ya ɗebi bani Isra'ila suka tafi, an ce sun kai wajen su 670,000, 70,000 suka tafi, suka fita, suka bar gidajensu. Bayan sun fita zuwa can sai jama'ar Fir'auna suka ce Fir'auna, a ai kai Musa da jama'a shi sun fita, a to a hau kayan yaƙi ya bi su, bi su. Shi ne ke cewa inna ha'ula ila da shirzimatun qalilun, waɗannan 'yan jama'an 'yan kaɗan yanzu za mu ji a gama da su, a rusa su. Nabi Musa, wannan Fir'auna ya shirya kayan yaƙi ya tasa su ya bi su. Na'am.
وأورثنا القوم الذين كذبوا، وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمات ربك الحسنى على بني إسرائيل.
Allahu akbar. Shi lokacin da Annabi Musa ya fito, shi kuma Fir'auna ya tara rundunar yaƙi dubbanni, mahaya manya-manya, kowa yana ji da kanshi. Aka tasa aka bi Annabi Musa da jama'a shi. Lokacin da suka tafi suka kusar da su, sai Annabi Musa, jama'a Annabi Musa suka ce ga sunan fa sun kusatar da mu, ga sunan Fir'auna ya kusatar da mu da rundunar shi.
Sai Annabi Musa ce kalla inna ma'i rabbi sayahdini, lalle Ubangiji na yana tare da ni, zai shirye da ni. Daga nan sai Allah ya umarci Annabi Musa, an zo bakin kogi, ya sa sandar shi ya bugi kogin, sai kogin ya fashe, aka samu hanya 12. Kawai sai bani Isra'ila suka shigo kawai, suka ta tafiya, suka ta tafiya, ga Musa nan ya biyo su, ai ga Fir'auna nan ya biyo su da runduna.
Na.
Ga suna mutanen Annabi Musa suna gama shiga, sai kuma Fir'auna da tawagar shi sun taho. Aka ga ruwa ya fashe, ya yi hanya. Kai ya haka? Ya suka ce ka ran kai daɗe, ka daɗe da kanka, ka daɗe da wanda kake so. Ai ruwa yau ya ga kayi fushi ne ya fashe baka wuri. Ka kunduma. Lokacin suna shiga, dokin na gaba can jama'a bani Isra'ila yana ɗaga ƙafa, su kuma waɗannan sun gama shigowa kenan, na gaba kuma zai ɗaga ƙafa, wannan ya fita. Shikenan an gama, an nike su
da ruwa.
Shikenan na suke Har yau.
Ba labari. Sai dai labari.
Sai Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna aya, litakuna liman khalfaka aya. Allah ce to zan tsira da gawar Fir'auna. Yau duk wanda ya je Misir gidan tarihi Misir zai ga gawar Fir'auna.
Yanzu da haka.
A yanzu Tana nan an ajiye.
Ba ta wari, ba ta riɓewa. Inda Allah ne ya faɗa.
Zai tsira da Allah ya kaddara ya je Misira, Allah ya kaddara ma zuwa Misira. To da Allah kai ƙoƙari ka je gidan tarihi don ka ga gawar Fir'auna. Ya zama aya a wurin ka, ga ya girman jikin shi ke, ya kasusuwan shi suke. Allah ya kaddara da shi an wuce. Duk duniya ba mai ƙarfin shi, ba mai mulki shi, ba mai tsiye shi, ba duk wani abu. Ko wanda ya kwana 40 bai tusa ba?
Kullum ne mana.
Ba. Allah ya sami isa.
Amin.
Allah ya samu dace.
Amin.
Wa aurasana ko? Wa aurasana alqawma alladhina kanu yastad'afuna ko, sai muka gadar mu waɗannan mutanen da suke aka raunana, aka bautar da su, su bani Isra'ila kenan. Bayan an bautar da su, an mai da su bayi, an kama su, ana ta wahalar da su. Yanzu an halakar da Fir'auna da jama'a shi. Yanzu bani Isra'ila an ba su gado, an gadan musu da bayan ƙasa, an gadan musu da garuruwa ga sunan inda Fir'auna ya zauna dukka komi yanzu nasu ne. Masharikal ardi wa magariba, an gadan musu gabar da yamma duk tasu ne. Allati barakana fiha, wanda muke albarka a cikin ƙasa. Allah ya sanya mu wannan ƙasa albarka, ita ne Sham. Allah ya sanya mata ruwa da itace. Wa tamat kalimatu rabbika, haka ne karanta. Wa tamat kalimatu rabbika, lalle kalmar Ubangijinka ta cika, alhusna mai kyau. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi, muna nihin mu yi baiwa ne ga mutanen da suke da rauni, aka raunana a bayan ƙasa, su ne bani Isra'ila, ala bani Isra'ila, su ne bani Isra'ila. Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi.
بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allahu akbar. Ubangiji yake gaya mana cewa Allah ya yi wannan ne akan bani Isra'ila, ala bani Isra'ila, akan bani Isra'ila yi musu wannan ni'imar ne, ya tseratar da su, ya halaka musu da Fir'auna bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi akan cutar da su. Ashe kenan duk mutumin da ke cutar da wani, ka yi haƙuri, akwai ranar ƙin dillanci. Kun ga duk mutumin da za a cuta ce Allah ya isa.
Na.
Idan fa aka cuce ka kace Allah ya isa, Allah sai ya rantsi. Ya ce bi izzati wa bi jalali da ansurannaka walau ba'da hini. Na rantsi da girma na da buwaya na, an cuce ka, ka ce Allah ya isa, zan taimake ka ko ba yanzu ba. Anya ran da taimakon Allah zai zo,
To.
an san yadda zai zo, an san ya zai zo, an san a ina zai zo. Ɗan uwa, yau babban mutum mai karamci ya rantse maka ya ce zai maka a duniya, ka san zai yi.
Insha Allah.
Allah ya rantse ya ce zai taimake ka. Saboda haka da ka cuci wani ya ce maka Allah ya isa, wallahi duk abin da ka mallaka gara ka biya shi da ya ce ma Allah ya isa. Kun ga lokacin da Allah ya isa ta lankwaso, kun ga in ta taho, kun ga Allah ya isa in ta taho, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin baya yi kyau, wallahi abin baya yi kyau. Kun ga Allah ya isa in ta lankwaso, abin baya yi kyau. Allah shi kyauta, Allah ya tsare. Na.
Allah ya ce mun yi ma wannan ne mun halaka saboda haƙurin da suka yi. Wadan marna sai muka halakar da Fir'auna da jama'a shi. Ma kana ya sana'u Fir'auna, abinda Fir'auna yake aikata musu da mutanen shi na shugabanci da gine-gine da suka yi, wa ma kanu ya arshu na duk gine-ginen da suke manya-manya, Allah ya rusa shi ya halaka su aka bar shi. Wajawazna
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون.
Allahu akbar. Yan wa ku kalli bani Isra'ila, da Allah ku kalli gwagwarmayar da aka yi, yayyafa fiye da Fir'auna ya taso yana cutar da su. Libiyar da aka biyo su ga su nan ga su nan za a kama su a yi musu kwaf ɗaya. Allah ya buɗe ruwa suka tsallake. Da Allah ya buɗe ruwa suka tsallake, sun san dai wannan aikin Allah ne, me ya kamata su yi ma Allah? Su yi biyayya ko? To Allah sai ya gaya mana ɗabi'arsu. Wajawazna bi bani Isra'ila, sai muka tsallake kogin nan da bani Isra'ila da shi da Annabi Musa. Fa atau ala qaumi, sai suka je wurin wasu mutane ake ko ya kufuna ala asnamin lahum, suna ta bautan gunki, suna ta bautan gunki, suna ta bautan gunki. A'a, ku kalli waɗannan, yanzu Allah ya tseratar da su, yanzu Allah ya tseratar da su.
Kuma a cikin su?
A su ɗin fa, bani Isra'ila fa, bai hude fa, bani Isra'ila fa. Kalu sai suka ce ya Musa, ko haka ne ko? Ya Musa, iji Allah na ilahan, mu ma ka sanya mana gunki mana, mu ma ka sanya mana wani gunki, kama lahum alihatun, kamar yadda suke da wani gunki suke bauta musu, mu ma ka sanya mana gunki mu bauta ma. Ala sai Annabi Musa ce musu, kai, maganan nan da suka zo da ita tana da nauyi. Ala sai ce min innakum qaumun tajhaluna, ku kan dai mutane ne wawaye jahilai. Wannan sakamakon da za ku yi kenan yanzu nan fa, ƙafafuwan ku ba su bushe ba fa, ba su gama bushewa ba fa, daga tseratar da ku daga Fir'auna da ya biyo ku da runduna zai halaka ku. Allah ya buɗe ruwa kuka wuce, ba a taɓa ganin ruwa yayi hanya ba. Allah ya buɗe muku ruwa yayi hanya kuka wuce, ya zama kamar wani dutse kuka wuce shi. Fir'auna ya zo kuka nutsa, ya nutsar da shi kuka sha. Kuma yanzu ku ce a sanya muku wani abin bauta ku ƙyale wancan Allah da ya muku wannan.
Kai.
Innakum qaumun tajhaluna, lalle ku mutane ne jahilai. Wato wata rana an samu wani Bayahudi suna tattauna da Sayyidina Ali karamallahu wajahu. Sai ce mu Sayyidina Ali, kai, amma dai mamakin ku al'umma manzon Allah, daga mutuwan annabin ku kun kama rigima duk kun rarrabu, daga mutuwan annabin ku duk kun rarrabu. Ya ce gaskiya ne, mu rarrabuwa muka yi ba mu saba ma annabin mu ba, amma ku daga fitowar ku ruwa duga digin ku ba su bushe muka ce a samu ku Allah ku bauta mu wani Allah ba Allah ba.
Gaskiya ya yi raddi.
Eh?
Ya yi raddi.
Suwa suka hilalacewa?
Su wannan wanda suka ce a sa masa Allah su bauta
Su bauta wani su ai daga mutuwan annabin ku kun hana rigima kun samu saɓani. Ya ce eh, alhamdulillah, ai mu ba saba mashi muka yi ba, saɓani muka samu, ba saba mashi muka yi ba. Ku kuwa daga fitowa cikin ruwa kuka ce a samu ko wani Allah ku bauta mai, ku ƙyale Allah da ya fitar da ku. Ai shikenan, baki ya san abin da za a faɗi, abin da za a maida mai.
An masa
Allah ya sami masa. Na.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Zai ce to inna ha'ula'i, kun ga waɗannan mutanen, mutabarrun, halakakku ne, ma hum fihi, abin da suke ciki halaka ne, wa batilun ma kanu ya amaluna, duk abin da suke aikatawa na bautan gunkin nan ɓatacce ne. Ko kuwa nemi a ce ku bauta mu gunkin ku kyala Allah da ya fitar da ku yanzu. Ala Musa.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Na'am. Ala Musa ce a gairar lahi abgikum ilahan, yanzu wani Allah kuke nema ya zama abin bauta? Ga Allah da ya muku wannan yanzu yanzu, wa huwa faddalakum alal alamin, Allah nan shine fifita ku a cikin mutanen da ke zamanin ku, babu kaman ku, kuma yanzu nan ku ce a sa muku wani Allah ku bauta muku kyara Allah. Na.
Alhamdulillah, inda mu faɗi ne dai Allah ka ba mu lada, wanda mun kuskure Allah ka yafe mana. Yan uwa, kun dai ji irin yadda Bani Isra'ila suka taho ko? Kun ji yadda Fir'auna ya taho da jama'a, kun ji yadda Fir'auna ya zalunci al'umma, kun ji yadda Fir'auna ƙarshe halaka ta zo ta same shi. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ana gaya mana wannan kisa ne wa kazalika na wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbita bihi fu'adak. Ya Rasulullahi, muna baka labarin dukkan annabawan nan ne da suka gabata don zuciyarka ta natsu. Da Allah, yanzu da aka gaya mana labarin Fir'auna, da Allah akwai wani shugaba da ya kai ƙarfin Fir'auna yanzu?
Kai, babu.
Akwai mai mulkin shi?
Babu.
Akwai mai duke shi? Akwai mai lahiyar shi?
Babu. Babu.
Yanzu yana ina? Bai halaka ba?
Yana jahannama.
Saboda haka nan, duk yadda kake ji kana da wani ƙarfi, kana da wani lafiya, kana da wata dama, to dukka damar ka bata kai ta Fir'auna ba. Kuma shi Fir'auna an halakar da shi, an kau da shi, kuma ya shiga cikin azaba. Kuma yanzu haka ɗin nan, idan Allah ya kaddara wani cikin mu nan Allah ya mai arzikin zuwa Misra, in ya je nemi gidan tarihi ya ga gawar Fir'auna nan.
An dai a hoto.
Allah ka shirya mu, Allah ka tsare mana imanin mu da mutuncin mu da addinin mu da rayuwar mu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Yan uwa, goman ƙarshe ta taho, goman ƙarshe ta taho. Yau muna 20 da nawa?
Da ɗaya.
Da ɗaya. Za mu shiga 20 da nawa?
Da biyu.
Daga nan sai 20 da nawa?
Da uku.
Alhamdulillah, 21 dai Lailatul Qadr ke fita, ko 23, ko 25, ko 29, shikenan, ko 27, ko 29. Kun ga yanzu a taƙaice goma nan mu tasa su. Idan kai ibada daren Lailatul Qadri, ibada karɓaɓɓiya, za a baka ibada shekara 83 da 'yan watanni. Karɓaɓɓiya.
Na.
'Yan uwa, karɓaɓɓiya. Idan Allah ya maka arzikin ka samu Lailatul Qadr shekara 3, to 83 sau uku, shekara 200 da nawa kenan kake da shi a duniya. Ibada fa karɓaɓɓa.
220 ko?
220. Yan uwa, wallahi kuma dage, kun ga wannan goma nan, wallahi kuma ta sata. Ba ka da wani abu da kake nema a duniyar nan a wannan goman bai samu ba, sai dai ka kosa. Ba ka da wani abu da ya dame ka a wannan goman ka ta sa shi Allah bai yayi ba, sai dai ka kosa.
Gaskiya ne.
Saboda haka kun ga goman nan mu tasa ta, mu tasa ta.
Za mu dage malam, in Allah ya yarda.
Ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka yi mana gafara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.